An kawo jaddara mana kalmar shahada za ka
Tofa wata sabuwa, 'yan Kannywood sun fusata akan kalaman da Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya yi a kansu, inda idan kuna biye da mu a cikin wannan bidiyo za ku ji maganganun da jaruman Kannywood ɗin da mawaƙa suka yi akan wannan al'amari.
Ka gaya mu ɗan fim ɗaya tak mai addini. In dai ɗan fim ne, kira mun shi ka mu masa interview, mai addinin tukunna.
A kawo ma ɗan fim ɗaya tak mai addini. To kai waye kai? Sha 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 kawai. Mahasadi, shaki, mai ci da addini, wawa.
Tana sa hijabi in ana shirin fim? Da ka fa amsa wannan tambaya wurin Allah. Kai da kake zagin, da ka amsa ta. In ma baka amsa mun ba, wallahi sai ka amsa gaban Allah.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka. To kar ku manta dai, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa. Haka kuma a taɓa alamar like akan wannan bidiyo, sannan ku tofa albarkacin bakin ku a comment section. Mun gode. Dr. Idris Abdulaziz wani malami ne wanda ya kasance yana wa'azi, amma sai dai kuma ba a san shi ba, ko kuma mu ce ba a san shi sosai ba sai a wannan shekara. Malamin dai ya kasance kalamansa suna jawo cece-kuce sosai, musamman a shafukan sada zumunta, musamman a shafin Twitter, YouTube, Instagram da kuma Facebook. To a kwana-kwanan nan ma dai wani bidiyo wanda ya karaɗe shafukan sada zumuntan ya jawo cece-kuce sosai, inda malamin ya yi bidiyo a ciki inda yake sukar 'yan wasan Hausa, inda yake sukar manufofinsu da kuma abubuwan da suke aikatawa, kai har da halayensu. To a cikin wani bidiyo ma malamin dai ya zargi addininsu ma, inda idan kuna biye da mu a cikin wannan bidiyo za mu sa muku za ku gani. Sai dai kuma hakan ya jawo cece-kuce sosai, inda jaruman Kano ɗin wasu suka fito suna zagin sa ta uwa ta uba, kamar irin su yayan Naziru Sarkin Waka, wato Musbahu M Ahmad, Ummi Zeezee da sauran jaruman Kano ɗin. Ku dai kawai ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo, inda za mu sa muku za ku gani da idanunku, ma'ana za mu sa muku maganar da wannan malami ya a kansu, sannan kuma da martanin da suka dinga mayan masa. Daga baya kuma masu kallo da sauraro sai ku yi alƙalanci, ku bayyana mana a comment section shin wa fi gaskiya tsakanin su. Malamin dai Dr. Idris Abdulaziz ya kasance ko a kwana-kwanan nan ma an gan shi inda ya fitar da wasu sababbin bidiyo, wanda a cikin bidiyon yake suka da kuma raddi ga shahararren malamin addinin nan kuma ministan sadarwa, wato Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami. To ga dai abin da to yayin mawaƙi Nazir M Ahmad, wato Musbahu M Ahmad, ya bayyana wani bidiyo a shafinsa na Instagram inda ya wallafa shi, inda a ƙasan wannan bidiyo da yawa daga jaruman Kano ɗin suka maida masa martani inda suke goyon bayansa, kamar yadda za mu karanta muku abin da waɗannan jarumai suka faɗa, sannan daga baya mu sa muku bidiyon wannan, ma'ana bidiyon da Musbahu M Ahmad ya wallafa ɗin. Bayan Musbahu M Ahmad ya wallafa bidiyon da ya yi wa malamin raddi, Ummi Zeezee ta bayyana cewa tsabar takaici, na rasa wani irin zagi zan masa in huce wallahi. To kawai ya hana 'yan fim ɗin shiga aljanna in shi ke bada aljannar, inda Ummi Zizin ta ƙara rubutun nata da tsaki. Sai dai kuma wannan kalami na Ummi Zeezee ɗin sun jawo cece-kuce, inda wasu suka maida mata martani. Wannan yake cewa duk abin da kika faɗa ke kan mun miki uzuri, inda shi ma yayi dariya. Haka ma dai akwai wani mai suna Senior Man wanda ya maida mata martani akan wannan kalami nata. Sai dai kuma kalamin Senior Man sun yi tsauri da yawa, sun yi tsauri da yawa, wanda babu damar mu karanta muku su, sai dai za ku iya dubawa kamar yadda kuke gani. Wannan kalami sun sa Ummi Zeezee din bata iya haƙura ba, sai da ta mai masa da martani, inda ita ma take cewa kamar yadda kuke gani, inda ita din ma ta maida masa kalamai masu tsauri, ita ma ba za mu samu damar karanta muku ba. Hakan yasa yayan Naziru Sarkin Waka, wato Musbahu M Ahmad, ya ce da Ummi Zeezee ki yi haƙuri ki manta da shi kawai. To shi ma dai mawaƙin nan kuma ɗan fim, wato Yusuf Karkasara, ya yi rubutu a ƙasan bidiyon Musbahu M Ahmad inda yake cewa kamar dai yanda kuke gani. Yan fim dai sun fusata sosai akan furucin wannan malami. To yanzu za mu sa muku bidiyon jarumai da kuma wannan malami, ku ji abin da yake faɗa da kuma martanin da suka mai masa. Sannan da ƙarshe ku yi alƙalanci akan wannan al'amari, inda za ku tofa albarkacin bakin ku a comment section.
Ka gaya mu ɗan fim ɗaya tak mai addini. In dai ɗan fim ne, kira mun shi ka mu masa interview, mai addinin tukunna. Mu masa interview, gaya mana mai addinin.
Ba wani shi.
Akwai addinin da babu bin shari'a cikinsa?
A kawo ma ɗan fim ɗaya tak mai addini. To kai waye kai? Kai waye kai? Kai ka halicce mu? Ko zaman ka muke a duniya? Ko an kawo jaddara mana kalmar shahada za kai? Sha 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 kawai.
Mahasadi, shaki, mai ci da addini, wawa, mugaffal kawai.
Ikon Allah, yau kuma layin markaɗin ya zo kan 'yan fim kenan. A gaskiya gafarta malam, da na kalli wannan clip ɗin ka bani tausayi. Domin Allah ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani a cikin Suratul Isra'il, wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basar wal fu'ad kullun ula'ika kana anhu mas'ula. Allah ta'ala ya faɗi cewa kada mutum ya ambaci wani abu ko ya faɗi wani abin da ba shi da ilimi a kai, domin da ji da gani duka abin tambaya ne a ranar gobe kiyama. Sannan ya malam zai yi da ayar da Allah ta'ala ya ƙara faɗin cewa wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah ta'ala shi kaɗai ya bar ma kansa sanin wane ne mumini, wane ne mai ibada, wane ne ke bin sa sau da ƙafa. Amma sai ka kalli gungun al'umma baki ɗaya ka ce babu wani mai addini a cikin fim. Ka duba hikimar Alƙur'ani. A ina ne cikin Ƙur'ani inda Allah ta'ala ya kalli mutane baki ɗaya ya ce kaza? Babu. Daga nan za ka ji Allah ta'ala yana cewa mutane aksar la ya'lamun, aksar la ya'qilun, aksar la yu'minun. Amma idan za ka ji yana cewa qalilun ma tu'minun. Duk yanda aka yi ba inda Allah ta'ala ya yi jam'i. Amma yau ka fito ka yi jam'i akan 'yan fim. To ni ɗan fim ne. To ya malam ya kalle ni? Idan ina addini, da baki ake addini? Yana da kyau dai gaskiya mu riƙa tsarkaka bakunanmu. Ni ba zan kira ka da sunayen da ake kiranka a social media ba. Amma shakka babu, duk wanda ya kalli clip ɗin nan to ya san cewa kai dai ba lafiya. Assalamu alaikum.
To kai malam da kake tambaya su gaya maka ɗan fim ɗaya tak mai addini, su waɗannan na gaban ka ina ruwansu da ɗan fim? Su suka san 'yan fim ne balle su san wani mai addini su za su kawo maka? Kuma sai suka kawo maka ɗan fim kai masa interview ta me? Wai mai addini kake nema a 'yan fim? To su gaya maka, su ce maka a gaya maka mutum ɗaya tak mai addini. To an gaya masa ka yi me? Ka cire shi daga musulunci? Kai da ka gada? Kai kana abubuwanka ne, kana wasu irin wani karatuttuka ka koma kake yi. Ka aje karatun da ya kamata ka yi, ka sanar da mutane ya za su yi ibada, ya za su yi tsarki, ka sanar da su musulunci. Ka koma kana zage-zage da bankaɗe-bankaɗe, sai ka tona asirin wasu, sai ka ga bayan wasu, ko sai ka shafa wasu kashin kaji, ko sai ka ɓata wani da mabiyansa. Ka shiga gwamnati, ka tafi can su fanta mu su wane ne, duk mutumin da ka ga maɗaukaki ne bin sa kake yi, ka gaya za ka ci zarafinsa, ka nuna a duniya mutumin banza ne. To sutura ai ta Allah ce malam, Allah ke suturtawa, ɗaukaka kuma a hannun Allah take. Yawwa, wanda bai taɓa ɗora goshinsa a ƙasa ba ma ya yi sallah, Allah ya ɗaga sunansa. Duniya ta san shi, ganin dama ya duniya ta kowa ce, wanda duk Allah ya ga dama sai ya bawa. Lahira ce sai mumini, aljanna sai wanda Allah ya zaɓa. Amma duniya, ko ka zagi malami, ko ka zagi basarake, ko ka zagi ɗan fim, ko kar ka zage su, idan Allah bai yi ka maɗaukaki za ka yi suna ba. Duk irin mutane za ka ɓata dan a ji sunanka, dan a ji muryarka, ba inda za ka je kana nan. Kuma wallahi wallahi baƙin jini za ka jawo kanka. Ɗan fim ba abokin tafiyarka ba ne, tunda ka ce ba mu da addini. A faɗa maka ɗaya tak mai addini, to kai waye za a gaya maka ɗan fim mai addini? Kai waye kai a cikin musulmai? Masu da'awar musulunci, masu koyarwa ta addinin musulunci, wace fatawa, wani mutum kake kwaikwayo? Da tabi'ai, tabi'i, tabi'i na tabi'ai, sahabbai, har kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wace koyarwa, wace fatawa, wace tarbiyya ka ɗauko kake koyarwa da irin wannan karatun da kake? Kai awa ɗaya kana zagin wani akan mambari, kai awa ɗaya kana tonan asirin wani akan mambari, kai awa ɗaya sai ka mai da wani tsirara akan mambari. In an taɓa ka ko an ci mutuncin ka.
Dole ya rage naka. Mu dai mu faɗa.
Iyaka mu mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyanku ta zan kuka gaba, nadama mai ƙin gaskiya. Nadama mai ƙin gaskiya. Wa ya faɗi wannan magana? Sa'adu Zungur. Sama da shekara 60 ya wannan magana, tun kafin ƙasar ta samu 'yancin kai. Yawwa, dole mu gaya muku gaskiya. In ko ga dama ku yi dariya kuma na shegantaka, amma wannan dariyan wallahi a gaba sai ta zama kuka. Kuma za ku yi regretting a lokacin da regretting din is useless. Useless, ba zai amfani ba. Ba zai amfani ba. Yawwa. To, ga tambayoyin da nace zan yi wa ɗan fim. Ina sa ran ka amsa wannan tambaya kafin ka je gaban Allah. An gane? Ta yaya mutum zai zama mumini amma baya bin shari'a? Ta yaya, bi ma'ana, ta yaya mutum zai zama mai addini amma baya bin shari'a? Shine magana. Amsan kenan, ka bani amsa kai dan fim. Ta yaya mutum zai zama mai addini amma baya bin shari'ar musulunci? Tambaya ta farko kenan. Ku ba mu amsa a fim. Shin kuna bin shari'a? A fim da kuke kuna bin shari'a, fim ɗin da kuke? Ba wai dokokin ƙasa nake nufi ba, a shari'ar musulunci da ta ce ku yi kaza ku bar kaza. Don Allah 'yan fim kuna bin shari'a? To ga tambaya, idan kuna bin shari'a. Da Allah, yarinya da take fitowa, actress da take fitowa a fim, tana sa hijabi? Tana sa hijabi in ana shirin fim? Da ka fa amsa wannan tambaya wurin Allah. Kai da kake zagin, da ka amsa ta. In ma baka amsa mun ba, wallahi sai ka amsa gaban Allah. Shin yar fim tana sa hijabi in ana shirin fim? To me Allah ya ce akan hijabi? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Dokan ta shari'an daga kan manzo Allah ta fara. Aka ce ya kai wannan annabi, annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa matanka na aure, ka gaya ma 'ya'yanka na cikinka, ka gaya wa matan muminai su sa hijabi. To, ka gaya wa matan muminai su sha hijabi. To wanda ba ta sa hijabi ba mumina bace, ba mumina bace. Wanda kuma ba mumina bace ba mai addini bace. Kai dan fim kaji, dan fim kaji, a da saura, da saura. Ai sun kunto, sun kunto. Ka san ni in na yi magana rufin ka asiri kai shiru kawai abunka. Dan ba yana faɗa bisa son zuciya ba ne. In na faɗi ɗaya na ɓoye 20. Wallahi na ɓoye 20 a jihu. In kuma ka matsa mu zan fito da su. Wannan shine ka'idan da nake bi. Ba na saurin yin magana kan abu. A'a, in na tashi yin magana ma zan ba da ita ne a dunkule. In ka tona sai mu tona, in ka buɗa sai mu buɗa, in ka tsuke sai mu tsuke. Kun gane ko gane ba ne? To, abu na gaba, shin 'yan fim, yarinyar da take fim ko matan da take fim, idan za ta yi tafiya inda suke fim ko wani gari ko wata jiha, tana tafiya da muharraminta? Tana tafiya da muharraminta? Kun san muharrami dai shine ubanta ko ɗanta ko ƙaninta ko yayanta ko baffanta ko mijinta. Da Allah 'yan fim ku ji tsoron Allah ku ba mu amsa. In fa baka bayar ana ba, za ka bayar a gaban Allah ko da duka, ko da duka wallahi na mala'iku sai ka bayar. Kai dan fim, ko da duka wallahi sai ka ba da amsa. Yar fim in za su yi tafiye-tafiyensu na shirinsu na fim, kamar za su je Yankari Game Reserve nan, ko za su je wajen shaƙatawa, ko za su tafi wani hotel, ko za su je Niger, ko za su je wata ƙasa. Shin ita yar fim ɗin, actress ɗin, takan tafi da muharraminta, ubanta, ɗanta, ƙaninta, yayanta, mijinta, baffanta, tana tafiya da shi?
To me manzo Allah ya ce? Hadisi da kishin Buhari da Muslim. Me ya ce?